Ƙasar China sai ƙara bawa duniya mamaki take yi, yayin da shekaran jiya ta zo ta yi wani gwajin sabon rocket ɗinta irin na kamfanin SpaceX, kamfanin Elon Musk. Wato ba wanda ya taɓa tsammanin China tana da wannan technology, amma yanzu fab ɗaya ta zo ta gwada shi. Shi wannan rocket da kake gani ana iya harba shi ya kai kayan da aka ɗora a kansa domin a isar da su sararin samaniya, sannan kuma ya dawo ya zauna daidai yadda ake so. Abin da baka sani ba ga samar da irin wannan rocket shine, idan mutum ya samar da irin wannan rocket ɗin, zai zama na cost ɗinsa da yake kashewa wajen harba abubuwa zuwa sararin samaniya ya ragu matuƙa, domin rocket ɗin da ake amfani da su da dukansu idan aka yi amfani ɗaya da su shi kenan, ba za a ƙara amfani da su ba. Alhalin rocket ɗin yana cin kuɗi mai yawa kafin a ƙirƙiri guda ɗaya. Amma yanzu China da suka yi testing ɗin wannan suka gwada shi, yanzu zai zama da ƙasar China nan da 'yan watanni za ta cimma muradunta, za ta cimma burinta na samar da irin wannan rocket. Idan ya zama na China tana iya harba rocket ta kuma ya kuma dawo a ci gaba da amfani da shi, wannan yana nufin ƙasashen da ba su ci gaba ba irin ƙasashen mu na Afirka za su iya amfani da kuɗi ƙalilan wajen harba satellite ɗinsu da zai ringa kula da abubuwan da suke buƙata a ƙasashen su. Maimakon da ƙasashen mu na Afirka ba za su iya harba irin wannan satellite ɗin ba saboda kuɗin ya yi musu yawa, ba za su iya affording ɗin harba satellite ba. Shi yasa wasu ƙasashen da dama ba su da satellite a sararin samaniya. To amma yanzu da China ta zo da wannan sabon rocket, to zai zamana kuɗin ya sako raga-raga yadda kowa zai iya affording. Sannan kuma shi wannan rocket ɗin irin Starship ne na Elon Musk, ba irin shauran rocket ba ne irin na NASA da shauran kamfaninnika da suke samarwa. A irin Starship ne, wato dabjeje ne wanda girman sa ya wuce duk inda mutum yake tsammani. Bari an saka maka misali ka gani. Kalli mutanen da suke ƙarƙashin wannan rocket ɗin na Elon Musk, Starship. To su ma fa China irin wannan suka samar. Ina matasan mu ne na Najeriya? Ku fara, ku fara, ko da kaɗan kaɗan ne, ko yaya ne ku fara. Ga AI nan ya zo ya sauƙaƙa komai. Ku fara a hankali a hankali, daga nan za ku tsinci kanku inda ba ku tsammani.
Ni wallahi na ɗauki alƙawari, in dai an bani dama, wallahi zan dawo Niger, billahi lazi la ilaha illa hu, in bada nawa contribution wajen haraka waɗannan kere-keren. Tun jiya bidiyon da ni na ga mutane na ta cewa, "Habibu, ai mun sha faɗa maka ka dawo Niger, ka dawo Niger, ka shiga waɗannan kere-keren da kake yi a Turai." To wallahi ni ina ba da goyon baya na wa 100%, kuma na tabbatar da duk matasan Niger kin da za su iya ba da nasu goyon baya akan waɗannan kere-kere din.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa wani cikin lafiya. To yan uwa, wannan ba wanda kuke gani ba kowa ne ba ce wanda ake kira da Habibullah. Asalin shi matashin Niger ne wanda yake zaune a Turai, wanda yake harkar motoci, ba wai gyaran mota yake ba, yana kamfani ne, ina tunanin kamar kamfani ne wanda ake kera sababbin motoci tsakanin in ma dai ko kasance Germany ko kuma Faransa. So yana yawan bidiyo, ina ganin shi sosai tun ma ban fara bidiyo a media ba, kuma mutum ne mai hankali, mai natsuwa, mai nagarta, wanda ya san ya kamata. Sannan kuma duk wani abu wanda zai kawo a ƙasar Niger a ci gaba, yana ƙoƙarin tofa albarkacin bakinsa. So gaskiya wannan namijin ƙoƙarin da kai na cewa zaka ba wa Niger dama, in dai aka kira ka zaka zo, ko kyauta zaka yi, wallahi muna jinjina, muna jinjina ma sosai 100%. Wallahi mun ji daɗi, muna farin ciki da kai da irin ku. Muna da su da yawa matasa irin ku masu irin wannan zuciyar. Allah ɗaukaka ku, Allah ƙara muku daraja a gurin aikin ku, kuma Allah sa Allah cikin mahaifa. Masha Allah, masha Allah, wallahi irin ku kuna burge mu sosai. Masha Allah, masha Allah.
Wato 'yan Afirka sun fara farkawa, domin kuwa idan ka dubi zanga-zangar da aka yi a Ghana da kuma bayanin da mutumin nan ya yi, hakika ya ja hankali, domin kuwa ya ce wannan yunkuri ne na sauyi wanda ya zo Afirka, wanda kuma ba a buƙatar a dakatar da shi, kuma ba su kashe kowanne farar fata ba, kuma ba za su kashe kowanne farar fata ba. Amma muddin aka taɓa Ibrahim Traore ko wani abin illa ya same shi, to dai mutane su tabbatar da cewa duk wani farar fata da yake Afirka to ya zauna cikin shiri, domin kuwa za su fanshe a kansa. Sannan ya ce wannan lokaci ne na matasa, a bar matasa domin matasa su kawo sauyin da dattijai ba su kawo ba, duk da ya faɗi cewar dattijan ba su samu dama ba ne saboda wasu mutane tsiraru wanda suke benefiting a karan kansu, wanda wannan takau. Menene ra'ayinku dangane da wannan?